Jihar Rivers kenan.
Eh, a jihar Rivers, can kudancin ƙasar. To a nan ne ta samu ta yi wannan abin. Tun ta fara yunkurin yin abin, ko a ce gwadawa, tun watan Yuni na 2022. To amma dai bata samu ta cimma burinta ba sai wannan karan, inda a ƙarshen watan Yuni na wannan shekarar ta samu ta cimma burinta.
A makon jiya kenan.
Eh, a makon jiya. Saboda haka nan yanzu tana jiran, tunda ka san kundin Yau kundin tarihi na kundin bajinta na Guinness yana tantancewa tukuna, ya tabbatar cewa an bi duk ka'idoji.
tabbatarwa. Yanzu kenan ya amshi wannan
Ya amshi wannan aiki da ta yi.
karatun Aikin da ta yi, za a tantance a ga ko ya cancance shi.
Yawwa, eh.
Ka san wani zai mamaki ya za a yi kai awa ko kwana 6 kana karatu baka tsaya ba, ko dai ana
Eh, to ka san akwai wasu ka'idoji da sukan sa. Wato a cikin tsawon waɗannan kwanaki da ta yi, to akwai ɗan lokaci da aka ƙayyade za a iya bata, za ta ɗan huta, ta yi wani abu haka, ko za ta je ban ɗaki haka, ko Cin abinci da sauransu.
cin abinci.
To irin wannan, so wanda ƙa'idojin da shi kundin bajintan ya ƙayyade.
Eh, a ce kila an baka minti 30 ka ci abinci.
Yawwa, to shine.
Awa 3 ka yi bacci.
Yawwa, eh. To shine, to za a je a duba yanzu a tabbatar ta cika ƙa'idojin, daga nan sai a tabbatar mata idan yawa ta kafa tarihi a matsayin wanda ta ɗauki lokaci mafi tsawo tana karatun littafin Bible.
To Haruna, ina ganin saboda lokaci nan ya kamata mu naɗi tawar mashirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Ta gaida Haruna da Haruna. Masu sauraro, duka duka a ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya shirya, Launin Suleiman ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Sharif Baba nake cewa mu haɗu da kunan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan mun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa manyan jami'an gwamnatin Iran da dubban jama'ar ƙasar sun halarci rana ta biyu ta makokin Ayatollah Khamenei, amma jagoran addinin ƙasar na yanzu Mujtaba bai halarci taron ba. Jami'an kwana-kwana na ci gaba da ƙoƙarin kashe wutar daji a kudancin Turai. Kowane ne ya kafa hubaran Shehu Danfodiyo da ke birnin Sokoto?
Da 2023 hukumar tarihi ta duniya wadda ke kula da sha'ani na addinin Musulunci, wato ISESCO, ta gabatar da wannan hubbare a matsayin ɗaya daga cikin manya-manyan wurare na duniya waɗanda adda tarihi.
To muna ɗauke da ƙarin bayani a amsoshin takardunku. Akwai kuma maimacin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Dubban 'yan kwana-kwana a kudancin Turai na ƙoƙarin kashe wutar daji da tsananin zafi da iska suka haddasa. Wutar dajin dai ta laƙume faɗin aƙalla kilomita 200 a Portugal da Spaniya da Girka da kuma Faransa.
In northern Portugal, more than 1,200 firefighters.
Wakilin BBC ya ce a arewacin Portugal 'yan kwana-kwana fiye da 12,000 ke fafutukar kashe wutar dajin da ke ci gaba da ci bayan kwanaki 2. A Girka kuma gobarar ta cinye wasu manyan kamfanoni biyu. Jagoran addinin Iran Mustapha Khamenei bai halarci taron makokin mahaifinsa da aka yi a yau Lahadi a birnin Tehran ba. Manyan jami'an gwamnatin Iran da na ƙasashen waje da kuma dubban jama'ar ƙasar ne suka halarci taron na yau. Rahotanni sun ce rashin zuwan nasa wani mataki ne na ci gaba da baiwa jagoran addini na Iran kariya.
Iranian leaders have been putting Israel and the United States on notice.
Wakiliyar BBC ta ce shugabannin Iran sun gargaɗi Isra'ila da Amurka cewa idan suka yi kuskuren kai masa hari a wannan lokaci, to za su mayar da martani a nan take.
Lauyan wani likita ɗan Falasɗinu da aka kashe da aka shafe wata 18 ana tsare da shi a Isra'ila ba tare da shari'a ba, ya ce likitan na cikin mawuyacin hali. Dr. Hussam Abu Safiya ya kasance shugaban asibitin Kamal Adwan da ke arewacin Gaza, kuma ya yi fice cikin likitocin da suka yi faɗi tashin kula da mutanen da suka samu raunuka a yayin yaƙin Isra'ila da Hamas. Rahotanni sun ce lauyan shi Nazir Ode ya ziyarce shi a ranar Alhamis, kuma ya same shi cikin mummunan yanayi da kuma sabbin raunuka a jikinsa. Isra'ila dai ta haƙiƙance cewa likitan ɗan ƙungiyar Hamas ne, kuma tana tsare da shi ne akan laifin shiga ƙungiya mai riƙe da makamai. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Najeriya ta yi Allah wadai da kisan wasu 'yan ƙasar ta biyu a Afirka ta Kudu, tare da kira ga hukumomin ƙasar su gudanar da bincike cikin gaggawa. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta yi zargin cewa jami'an 'yan sanda ne suka aikata wannan kisan a birnin Pretoria. Ma'aikatar ta kuma ce wani ɗan Najeriya ya rasu bayan an harbe shi yana bakin kasuwancin shi a Afirka ta Kudun. Har ya zuwa yanzu dai hukumomin Afirka ta Kudu ba su fitar da wata sanarwa da akan wannan batu ba. Siriya ta sanar da ziyarar shugaban Faransa Emmanuel Macron ƙasar daga cikin ƙoƙarin da take yi na inganta alaƙa tsakaninta da ƙasashen yamma. Kamfanin dillancin labaran Siriya ya ce a yayin ziyarar Mr. Macron zai tattauna hanyoyin bunƙasa zuba jari da huɗu diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Har yanzu dai Faransa bata fitar da wata sanarwa akan batun ba. A bara shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya ziyarci shugaba Macron duk da sukar da Paris ta sha akan batun. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na kuma takwara Haruna Ibrahim Kakangi. Malam Haruna, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To barka da warhaka, Haruna.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba, bari mu fara da wannan labarin da ya ɗauki fiye da mako ɗaya yana jan hankalin duniya. Wato batun wannan mummunar girgizar ƙasar da aka yi a Venezuela.
Ai ya ɗauki hankali, mutane da dama sun mutu.
Sun mutu dubbai, kuma akwai kusan 50,000 da ba a san inda suke ba. To ka san idan irin wannan abun ya faru akan samu wasu abubuwa masu ɗaukar hankali da ban mamaki da ke faruwa. To kawo yanzu dai an samu abubuwa da dama da suka faru. Na farko dai akwai bayanin da ita shugabar Venezuela ɗin ta yi a ranar Juma'a cewa kacokan jami'ai na gwamnatin jihar La Guaira, jihar da abin ya fi kamari, dukansu sun mutu.
Haka fa.
Kamar
ma'aikatan gabaki ɗaya, ma'aikatan gwamnati,
har mataimakin gwamna, har waye sakataren gwamnati, duka. Gaba ɗaya
an ga tashin hankali a
wannan abar ta wuce da su.
An ga tashin hankali.
Kiyasta cewa jami'an gwamnati 4,000 sun mutu a cikin wannan lamarin. To kuma a cikin mace-macen da aka yi da suka ɗauki hankali akwai wata sarauniyar kyawu ta jihar Florida ta Amurka wadda aka samu gawarta tare da saurayinta a ƙarƙashin ɓaraguzai.
To ita daga Amurka ta tashi ta tafi Venezuela, kuma sai girgizar ƙasa ta ratsa da ita. Allah sarki.
Akwai kuma wani ɗan wasan Argentina, ɗan wasan ƙwallon ƙafa Lucas Trejo, wanda shi kuma matarsa da 'ya'yansa biyu duka sun rasu a wannan abin nan.
Girgiza.
Girgizar ƙasar. An gano gawawwakinsu ne bayan an kwashe awa 74 ana tonon ɓaraguzai. Bayan irin waɗannan mace-macen kuma akwai wasu abubuwa su kuma na tsira waɗanda su ma sun ja hankali. Akwai wani mai gadi wanda aka gano da ransa Bayan kwana 8 rufe can ƙarƙashin ƙasa. Dama inda yake gadi inda ake faka motoci ne.
Irin ƙarƙashin ƙasa.
A basement kenan, ginin ƙarƙashin ƙasa. To a can yake lokacin da abin ya faru.
Allah sarki, wannan shine zakaran da mai rabon gwanin baɗi.
To kwana ne 8 a wannan A cikin wannan ƙasan ƙasa.
Ko ana da kawo a turmi. To ni ka san da na ji.